Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin Daga Jaruman Kannywood. Shafin da ya saba kawo muku tattauna da jaruman fina-finai, marubuta, masu shirya shiri, masu ba da umarni, har ma da mawaka. Inda a yau shafin namu zai tattauna ne da
Assalamu alaikum masu sauraron mu, sunana Amir M Sharif.
Amir M Sharif, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, mai sauraro zai so ya ji cikakken tarihin rayuwa da ma yadda aka yi faɗi tashi har kawai wannan lokaci.
To, ni dai an haife ni a garin Lamba da ke cikin jihar Kano, Bichi Local Government. Na yi primary school da ke nan garin Lamba, daga nan kuma mahaifiyata da yake yar Katsina ce, sai ta Katsina, na yi secondary school a Katsina, na yi Hassan Usman Polytechnic da ke cikin garin Katsina.
Na ji ka ce Amir M Sharif, kai masoyin M Sharif ne ko kuma a'a kana ɗaya daga cikin yaran Umar M Sharif?
Na ji daɗin wannan tambaya da kamun. Wato Umar ya wuce ma in ce oga, shi tamkar ɗan uwana ne na jini ma zan ce, tunda gaskiya irin zaman da muke da shi na mu'amala yana bani gudunmawa fiye da yadda ake tunani. Shawarwari in ma abu ne na faɗa ya kama zai mu, muna tare da shi, ogana ne, ya ma wuce oga, ya zama yayana ma zan ce kawai.
Amir M Sharif, ya aka yi ka tsinci kanka a wannan harka ta waƙa?
Gaskiya harkar waƙa tun ina yaro Allah ya jarbe da sha'awar waƙa gaskiya. Ta irin waƙoƙin gargajiya ina sauraron irin waƙoƙin Sani Sabulu, su Ziti, lokacin gaskiya ina yawan sauraron wannan waƙoƙin nasu, su Shata. To gaskiya lokacin da ina sha'awar ma a ce yau gani ma a ce ina yin wannan waƙa. To ana nan ana nan ina dan dai shirme na dai na yarinta dai, in yi kwaba, in yi waƙa, in yi kwaba, amma dai ba in je studio ba, in dai kawai dan rubuta dai irin na yarinta dai.
Kai kaɗai?
Ni kaɗai yau ina tafiya, lokacin ma ina tafiya ina waƙa. To ana nan ana nan ina cikin makaranta ina dan na fara rubutu, na fara iya rubutu. Kwatsam wata rana ina cikin class sai ce gaskiya sai na rubuta waƙa. Abokina na mun da yare ce zaka iya, nace zan iya. Yace to shikenan, Allah ba da nasara. Kamar wasa dai na kawo baitin waƙa, abu ne kamar wasa kai, ana nan tafiya tafiya gashi kawai na rubuta waƙa. Lokacin da waƙa gaskiya ba na waƙa da kafiya lokacin, kasan dan koyo komai sai an koya. Na rubuta ta, na ce mai ne fa gaskiya na rubuta waƙa kuma insha Allah rabbi sai na buga ta. Yace Allah, na ce mu insha Allah rabbi. Ana haka ana haka kamar wasa, ko sati biyu da na rubuta wani waƙa ba, na ce zan je studio. Na je wajen wani abokina na faɗa mashi gashi ga yanda ake ciki, yake cewa to shikenan in bashi karin waƙa. Sai na faɗa mashi ya haɗa min kiɗa. To wannan ita ce asalin farkon waƙa ta a rayuwa.
To ita wannan waƙar taka ta farko menene sunanta?
To gaskiya waƙar ta'aziyya ce wadda nema wata mahaifiyata da Allah ya marasuwa.
Allah ya ji
Ya mun da Rasulullah.
To akalla ka kai kimanin shekara nawa kana harkar waƙa?
Gaskiya yanzu zan kai shekara 12 da fara harkar waƙa.
A tsawon wannan shekaru da kai kimanin 12 kana waƙa, akalla waƙoƙinka za su kai guda nawa?
Waƙoƙin da ya ba su da yawa za a ce gaskiya. Akalla za su kai da irin 150 haka.
150 ai.
To ni aure na ba su da yawa. A wajen wasu mawaƙan ma za su ji kamar yanzu ma na fara. Shine.
A cikin waɗannan tarin waƙoƙi da kai kimanin 100 har da ɗoriya, shin kana da bakan damiya ne?
Akwai wata bakan damiya ta guda ɗaya, gaskiya ina son waƙar kuma har gobe ina son ta, mai suna Zinariya ta.
To wannan waƙa ta Zinariya ta, na san mai sauraro zai so ya ji a ɗan raira masa kaɗan daga cikin baitin ita wannan waƙa.
To shi kenan. A dangane ta zinariya ta, na kama a ƙaunar kya so kina raina.
A dangane ta zinariya ta, na kama ƙaunar kya so kina raina.
A dangane na so sahibina, na kama da ƙaunar ka so kana a raina.
Tauraruwa ta hasken idaniyata, ke ce nake so mai kyau kina da tsafta, har zuciyata ke ce kike faranta, kina da kyawu mai kyan ado da kufta, da ke na yarda ki aminta sahibata.
Ka san ana taɓa ɓangarori biyu ne a rayuwa. A harkar waƙa wani ƙalubale ka taɓa fuskanta?
Gaskiya na fuskanci ƙalubale, ba za mu iya lissafin iya ƙalubale da na fuskanta ba. Na sha wahala, an sha gwagwarmaya a harkar waƙa. Tun ina zuwa ana kyara na, ina zuwa ana korana, amma kuma da na ci gaba da zuwa wani wasu wajaje na fuskanci ƙalubale gaskiya, irin a kyare ni a ce ma ban iya ba, ko kuma a rinka min dariya. Kai hatta wasu abokan na masu kaɗan min dariya ciro ina ta wahala kaza kaza gashi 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 gashi. Na ce masu lokaci ne kawai, in Allah ya rubuta zan zamo ni, kamar wasa ne. To ana nan dai ana faɗi tashi ana faɗi tashi ana gwagwarmaya har Allah ya kawo ni cikin wannan Gaci da muke ciki yanzu.
To a ɓangaren nasarori, ko waɗanne irin nasarori za ka ce sanadiyar wannan harka ta waƙa ka same su?
Gaskiya alhamdulillah ala kulli halin na samu nasarori sosai a harkar waƙa. Na farko dai na samu masoya, kuma ina alfahari da masoyana a duk inda suke a faɗin duniya. Sannan kuma waƙa ta samun kurjina idan mutane gaskiya, musamman ita wannan waƙa ta Zinariya ta, duk inda na je an san waye ne kuma an san waye wannan waƙa. Kai ina mai tabbatar maka ma yanzu haka sanadin wannan waƙa na sai wuri na wani kaina albarkacin wannan waƙa da nai, kuma duk inda na je za a ce ga mawaƙi ne, kaga waƙa ta yi rana, alhamdulillah.
Da muka kalli ɓangaren album, ma'ana kundi, shin kayi kundi ne?
To gaskiya har yanzu ba fitar da kundin album ɗina ba, muna dai ce muna ajiyewa. Na san shi komai lokaci ne kuma komai da ranar shi, amma da izinin Allah ina sa ran zan fitar da shi nan ba da daɗewa ban Allah yadda.
A ƙarshe, wanne shawarwari zaka bai wa abokan aikinka ko kuma ce abokanka mawaƙa wajen ganin sun tsaftace harshe a waƙa?
To gaskiya shawarar da zan ba mawaka yan uwana da masu tasowa da kuma da suka ma zama jarumai, duk wanda ya san zai rubuta waƙa ko kuma zai yi wani wasu baituka, to ya zamanto a ce ya san me zai rubuta, saboda an ce harshe ka iya a rataye mutum, ko ba gaskiya ba? To ya zamanto duk abin da zaka rubuta ka san me zaka rubuta kuma ka san me kake magana akan shi. Shin abin da zaka rubuta ɗin nan me zai gamsar da mai sauraro? Wa'azantarwa ne ko ku faɗakarwa ne ko kuma jan hankali ne ga wanda zai saurari abin da ka rubuta ɗin nan? A iya kalamai, a iya tsakake harshe, saboda harshe ba guba ne, ko ba gaskiya ba? Duk abin da mutum zai san me yake.
Akwai so da dama za ka ga mutane su ma suna son shigo wannan harka ta waƙa, su ma waɗanne irin shawarwari za ka ba su ma waɗanda suke sha'awar wannan harka ta waƙa?
To kamar su shigo harkar waƙa, ita waƙa ai tamkar ka sa riga ne ka cire, ra'ayi ne aka ce. Idan kana ra'ayin kai waƙa, ai ba abu ne mai sauƙi. In Allah riga ya baka basira da fahimta zaka iya yi, zaka iya yin waƙa. In dai kana so ka yi, ka iya rubutu, ka san me zaka faɗa kamar da na faɗa maka, in ka iya tsarkake harshen ka, abu ne mai sauƙi wannan. Ga studio ne yanzu ya yawaita a ko ina yanzu. Ka rubuta waƙa ka, zaka iya zuwa ka ce kai sabon mawaki ne, kana so a inda gyara a gyara maka. Aka ce girman kai raunin tsiya, daga girman kai zaka girman kai. Sai ka nemi shawara, amma rubutun ne bai maka ba kai daidai ba, sai ka nemi shawara daga cikin wanda ka je wajen nasu ko kuma cikin abokan kan akwai wanda ya san wani mai waƙa, sai nemi shawaran shi, ba laifi ba ne.
To muna godiya da ba mu lokaci da aka shigo cikin shirin namu, Amir M Sharif, da fatan in mun sake gayyata ka cikin shirin namu za a samu lokaci a shigo.
Insha Allah rabbi, da gudu ma kuwa, ai mu naku ne, ku namu ne.
Muna godiya.
Na'am, ina muku masoya na fatan alkhairi kuma ina alfahari da ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Masu sauraro, duba da ne lokaci, duka duka a nan zamu ɗiga aya, sai wani makon idan Allah ya kai mu. Ga masu son turo mana da saƙonni ko kuma shawarwari, za su iya tuntuɓar mu akan lambar waya kamar haka: 08165957467. Abubakar Sa'id Suleiman nake cewa bi salam.